Na ƙara hidi, muna neman ƙarin taimako, ya ƙara taimakon mu, saboda akwai maƙiya da dama wanda so suke da bala'i sun danna kansila, wanda kuma shi wannan kansilan shine ƙashin bayan siyasa, shine shawayen siyasa, shi ake ce maka sharaƙumi ka ci kunne, shi kansila.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Kamar kullum, sunana Ibrahim Kabir Jani, inda za mu tattauna a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shi ne da ke ba wa al'umma dama domin zuwa su tofa albarkacin bakin su akan al'amuran siyasa ko kuma al'amuran gwamnati. A yau shirin ya samu bakoncin shugaban kansiloli na jihar Katsina, wato Honorable Abdullahi Haruna Eka, shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar Rimi. Honorable, barka da kasancewa da mu.
Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Honorable,
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Honorable, gashi ka kasance da mu a cikin shirin Dandalin Siyasa daga nan ɗakin gudanar da labarai da shirye-shirye na Mobile Media, da za mu tattauna a cikin shirin mu na Dandalin Siyasa. Masu kallo za su ji a taƙaice muke tafe da kai a cikin shirin kafin mu yi nisa a cikin shi.
Na a taƙaice, abubuwan da ke tafe da ni kafa ta sadarwa mai albarka abubuwa ne ƙwara uku. Na farko, akwai wata yarinya da muka samu tabbacin ta yi wasu maganganu daga last week date. To sai nake ganin bai kamata mu bari a bar irin waɗannan abubuwan suna tafiya ba. Dalili, idan makaho an ce yana tashi, in baka taɓa shi ba bai ma san yana yi ba. To sai nake ganin ya dace, wajibi ne mu zo yi bayani a madadin duka kansiloli 361, saboda ko ba komi mun fahimci cewa domin Allah dama idan aka zo irin wannan gaba, akwai waɗanda za ka ga suna jikin gwamna, suna tattare da shi, amma akwai waɗanda ke sponsor nasu daga waje, akwai waɗanda za ka ga maƙiyan ita jam'iyya ce, maƙiyan jiha ce, maƙiyan shi mai girma gwamna ne, amma ba za su iya fitowa kai tsaye su yaƙe shi ba sai ta hanyoyi da dama, sai ta hanyar waɗanda ake ganin kamar suna attached to him. Dalilin da ya sa ne wannan magana, ta yaya za a yi? Question mark ɗita number one, whatsoever aka ce kansila, menene problem ɗinta da kansila? Don menene sai kansila? Don me za a yaɗa magana kan kansila? Ina so ka fahimci wannan magana da kyau. Dalili, kansiloli 361 su ne structure wadda a kakaf structure da ake yi, in kai da ta jam'iyya, babu structure kamar ta. To an ga gwamna na abubuwa na alkhairi, an ga cewa da gaske ba dare ba rana ƙoƙari yake yi daga ya ceto jihar, ƙoƙari yake yi ya saving yadda za a yi a saving al'umma, a yi abin da ya kamata. To an rasa ta inda za a yi penetrating. An hudo ta ADC, an ga kamar ga alamu ba nasara, ba ma nasarai. An hudo ta wata jam'iyyar, an ga ba nasarai. An hudo ta security, an ga cewa ba nasarai, saboda abin da yake yi historically ba gwamnan da ke yin shi a ɓangaren ma shi kan security.
Honorable,
Da aka ga ba nasara, bari in dire, da aka ga ba nasara, sai aka ce to yaya za a yi penetrating? Sai aka ce to bari a yi sponsoring wata, a iya tunani na kenan, bari a yi sponsoring wata zo ta yi penetrating council, saboda structure ce mai ƙarfin gaske wadda in aka taɓa ta, directly an taɓa siyasar jihar Katsina, directly an taɓa jam'iyyar APC ta jihar Katsina. Saboda ina so ka gane, duka kansilolin 361 kansiloli ne na jam'iyyar APC fa, kansiloli ne na mai girma gwamna, ka fahimta? To menene matsala? Dan me za a zo a ce sai kansila? Me yasa waɗan bai taso ta kowa ba sai kansila?
Honorable, a cikin jawabanta ta bayyana cewar an bawa a kansiloli ko a ce mazaɓu naira miliyan goma goma, wanda hakan ne ya sanya ƙungiyar kansiloli ta jihar Katsina ta ba ta wa'adin awa 24 domin zuwa ta musanta kalamanta. Kuma sai aka ga ita wannan baiwa Allah ta shaƙi iskar lumfashi tana ta gudanar da rayuwarta. Ya abin yake?
Eh to dama ka san idan ka yi mutum exposure, in za ka yi dealing shi, ka san za ka yi dealing shi. Da farko in baka mance ba, ai twisting magana aka yi, dama intentionally aka yi abin. To da na ji abin, dan saboda ina so in tabbatar da abin da ke zargina, sai na ba da wannan gap ɗin na cewa 24 hours ta ta ƙaryata. Dalilin da ya sa na yi wannan abin, saboda na san za ta hito, magana da ke cikin za ta fito fili. Idan da ba mu yi wannan magana ba, ba za ta hito ta yi wannan magana ba. Number one, A lokacin da ta wancan magana, abin da ta faɗa, an ba kansiloli naira miliyan 10 10. Ba ta an ba ward ba. Kaɗa kai point of correction nan wurin, ba ta an ba ward ward ba. Abin da ta ce an ba kansiloli, intention din a haɗa kansiloli haɗa da al'umma, sai rikici ya taso daga mazaɓu, sai jam'iyyar ta zama lahiya.
Ka fahimta, tana kallon cewa
Tsayin ida ma, tsayin ida ma, ai intentionally an yi wannan ne don a tado fitina daga ƙasa. Misali, kansila kullum cikin al'umma shi yake kwana, ba dare ba rana za a kwasa mai kaza da kaza. Abinda ma bai shahi kansila ba za a ce kansila, abinda ma ya ƙarin kansila za a ce kansila. To da suka lissafa suka ga ba inda za su iya da mai girma gwamna ya sha gaba, sai aka ce to bari a biyo ta kansiloli. Sharri na farko sai ta ce an ba su kansiloli, amma a wancan lokacin inda ta ce an ba mazaɓu, to in bata sani ba ta sani, mazaɓu ma abinda aka ba su ya ƙarin miliyan 10. Ita miliyan 10 da aka bada, CDP aka ba. CDP, kansila is just a member cikin wannan kwamitin. Kuma ƙudurin mai girma gwamna ne saboda abin ya dire ga target din. Waye target din? Talaka na can ƙasa. Ina fata ka fahimta, shine issue din. Wannan wani program ne mai zaman kanshi, amma in tana magana aiki ko wani abu, duka jihar Katsina babu wanda ba a aikin da miliyan 10. Ni kaina nan mazaɓata recently, ba ina nuna can baya ba, daga wata 3 zuwa yanzu an ma aiki na kusan miliyan 70. Ni kaina nan mazaɓata, baccin kahin nan an man secondary school, an mana asibiti a mazaɓata, ka fahimta? Complete rehabilitation aka mata, aka sa mata abubuwa, an min katon masallaci, an gyara man asibiti wata banda waccan din. A lot of abubuwa an yi. Amma ka gane issue din, shi kansila, ni tambaya ta, allocation ake bashi? Shi ba executive ba ne ba. Ina so ka fahimci wannan, inda za a gane tun farko shi ɗanci ne. Ai twisting abin akai da aka zo aka mai da martani cewa ba a ba kansila ko sisi ba. Ai I know what I'm saying. Dalilin da yasa ne wannan magana, dan wannan magana nake so a zo dama na tsokano ta ne dan ta faɗi ita wannan magana.
Ana
Saboda ai sharri ɗan ida ma, ai sharri ta yi. Saboda me sharri? Magana ta ta farko ba ta an ba ward ward ba, ta an ba kansiloli, kuma kansiloli sun ki fitowa su yi godiya. Sai na fito na ce mata wannan magana ta faɗa ƙarya ce, ta janye magana. Kuma da na fito ta janye magana, ita ta sani, shi wanda ya kira ni ya sani, wani babban jami'in kaya ne ya ake da Hausa kayan sarki, shi ya sanya kira ni kan abin, don girman Allah mu yi haƙuri mu janye wannan abin. So dama ina bincike ne in gano ya abin yake. Sai muka ce ba matsala. To dama na san za a zo wurin. Abin da yasa na ce za a zo wurin, so suke su ɗauko sharri ka cokan su makala ma kansiloli. Idan suka haɗa mai girma gwamna da kansiloli, kaga an ɓata tahiyya gaba ɗaya, ka fahimta?
So nan dai yanzu wannan wa'adin awa 24 da kuka bata, ba wai kun bata ba ne da nihin dama, kun bata ne don gargaɗi?
A'a, da muka bata awa 24, ka fahimci zance na, ai mun bata ne ka gane, ita kanta wannan yarinya take wannan magana, ai mu yan siyasa ne. Ka tambaye ta, ba ta da ruhun zaɓe. Ina mai baka tabbata wannan, ba ta da inda take zaɓe. Idan ka tambaye ta a ward ɗinta runwa nawa ce, ba ta sani ba. A lokacin ganin ɗinta ward nawa ce, runwa nawa ce, ba ta sani ba, ka fahimta? To mun yi wannan magana ne don in yi confirming shin wa'ancan da ke yi mai girma gwamna sharri suna nan koko ba su suka sanyo ta ba. So dalilin wannan magana sai ga na samu wannan ansa nake so in samu. Ai technically a politically muka abin, shi gwamna dan siyasa ne. Ina so ka gane, ya yi chairman na karamar hukuma, ya san zance na siyasa, ka fahimta? Akwai language na siyasa, akwai language wanda ba political language ba ne ba. Ai abin da ya sa ta zo, ka tsaya da kyau ka dubi abin tashin farko. Ni tambayar da nake, me yasa sai kansila? Kansila kaɗai ke cikin gwamnati, ka fahimta?
Ana tsaka da wannan batutuwan, honorable, sai kuma aka ji wani kansila ɗaya daga cikin mambobinka wanda ya hito yana kira ga mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda da ya taimake shi. Ya batun wannan magana take?
So ai shine kamar maganar da nake magana ce, ka fahimta? A duka organization ko a duka structure ta kowane bangare ko kowane group ka tafi, idan ana so a yi penetration ɗinku ko a ci ku da yaƙi, wani lokaci akan yi amfani da wawayen cikin ku ne a ci ku da yaƙi. Bari mu kawo misali yanzu, misali ko tsaro da ake ta yi yaƙi ƙarewa, ai ana amfani da wawayen cikin mu ne ana cin galaba mutane, ko kuma in ce ana cuta mutane, ka fahimta? Ai da san mutanen da suke ta wankin abin su suka ingizo wancan, ka fahimta? Suka ce ya zo ya wannan magana. Ka san dalili? Saboda idan ya magana sai a juya ta, a yi mata kwalliya, a sa mata riga da wando, a sa mata komai, sai a canza mata kamar. Bari in baka misali. Ai shi kansila Shi mai girma gwamna ya sani duk wani wanda aka ce zaɓaɓɓe ne ya zama honored by his people. Ka fahimta? Idan zai yi magana, ba yana magana a shi yawun karan kanshi ne. Ina so ka fahimci wannan. Yana magana ne da yawun al'ummar da suka zaɓo shi. Akwai kansilar da ke da runwa 75 shi kaɗai. Ka fahimta? Aƙalla mutum 7,000, 8,000, wani 10,000. Ka fahimta? A ƙarƙashin shi. To a language ɗin siyasa, idan ka ji ɗan siyasa ya ce a taimake ni, musamman zaɓaɓɓe, ba yana nufin shi in person ba. Ina so ka gane wannan. Yana nufin a taimake shi da zai riƙe al'umma. Ka fahimta? A yi delivering mazaɓai. Kuma ina so ka gane, duk yanda ka raina capacity na wancan kansilan, duk yanda ya zo ya katobara, duk yanda ya abin da bai kamata ba, ai ya yi abin kirki, saboda mahi yawanci tenure ta biyu ce suke. Sanda za a yi wancan zaɓen ya yi iya ƙoƙari. Ina so ka gane, duka structure da ke akwai, in ka canza jam'iyya, kansiloli ne kawai ke da guarantee, guarantee, ba dan Allah ba, dan dole. Ka san ba da za su juya baya, ba da za su ci su yaudari mai girma gwamna ko su yaudari jam'iyya, saboda ka san dalili, su beneficiary ne na abin. Ina so ka gane wannan. Ai an auna ne an gano babu structure da za a taɓa a lalata ta mai girma gwamna structure kansiloli, saboda ita ce ka cokan ba a iya haɗa baki da kansila a cuci jam'iyya. Dalili, in ta haɗi shi ya haɗi. Ina so ka gane wannan. Ba a haɗa baki da kansila a zo a yi wani abin da zai against gwamnati. Dalili, in gwamnatin ta haɗe shi ma babu shi.
Kenan dai kuna goyon bayan batutuwan da shi wannan kansilan?
Batutuwan da ya, akwai batutuwa da an sa, ka gane, an yi an ya zaka nan da gama an sa masu riga da wando ne, an canza masu tunani. Abinda sai ce an canza tunani da magana take, ba wai kansila ba, ciyamomi ma sun sha haɗuwa su ce mai girma wani a taimake su. Ai idan suka ce a taimake su, ba suna ne su in person ba, a taimake su bisa taimakon da ake masu, a taimake su a ƙara taimakon al'umma, a ƙara yin abubuwan da ya kamata a yi don mu ƙara samun nasara. Ina so ka fahimci wannan. Ka fahimta? Ba wai kansila ba ko ciyaman, gwamnoni ma in ta kai tika tik suna iya haɗuwa gaba ɗaya su tai wurin mai girma shugaban ƙasa, sai suna buƙata a taimake su saboda jihohin su ji daɗin riƙe jihohin. Ka fahimta? To ita kalma a taimake ni a matsayin mutum na zaɓaɓɓe tana da bambanci da kalmar da individual zai zo ya hidi. Ina so ka gane wannan. Shi ya hidi magana ne a madadin shi da mazaɓar baki ɗaya. Duk da misali ta wani ɓangaren ni ma quite agree, na yadda ya yi kuskure. Kuskure inda sanda sun yi amfani da ƙarancin tunanin shi da ƙarancin ilimin shi, sai suka zaluko shi biyun yana can ƙauye bai san ma wanda ake toya ba, suka ingizo shi zo yi wannan. Ka fahimta? Wanda kamata akwai protocol, misali yana da chairman, yana da ɗan majalisa, yana da abubuwa, akwai shugabanci mu namu na ita kanta council din, akwai council leader wurin nan, akwai kowa. Ka fahimta? To amma ka gane dan menene ita magana ta zama ta yame ɗiɗi. Ka gane lissafin da kyau. Ina so ka sa point of correction na wurin, ka sa question mark, saboda me sai kansila?
So amma akwai wasu matakai da kuka ɗauka a matakin ku na ƙungiya na ganin cewar kun hukunta shi ko kuma kun nuna mashi kuskuren shi?
A'a, ai wannan idan za mu yi abu, wani abu ne wanda mu ya shafa. Ka fahimta? Mu ya shafa. Abin da ya na ba daidai ba, Allah ya sani. Ni na kira shi inda ya ba daidai ba, mun zaunar da shi, mun kwatanta mai, mun yi maganganu da dama. Kuma inda ya daidai mun yi supporting nashi. Amma ina so ka gane wannan magana, ni har yanzu ina nan kan bakana. A fahimci zance na da kyau. Shi dan kansila ya hito ya ce a taimake shi. Misali, tashin ho kamar na haɗi kuskuren shi da misali bai bi channel ɗin da ya kamata ya ba. Amma ina so ka gane, duk wani zaɓaɓɓe daga ciyaman har mai girma gwamna, akwai abin da ya fi ƙarfinsa, bai iya yinsa shi kaɗai, musamman kamar shi kansila. Kansila ba allocation ake bashi ba. Kansila yana wakiltar mazaɓar shi ne. Ka fahimta? Shi abin da ke nashi ya hito ya kawo ƙudurori na mazaɓar shi, ya za a yi mai aiki kaza, ya za a iya ga a wannan majalisa ta ƙaramar hukuma ba a danne shi ba, ana ma mutanen shi aikin da ya kamata a masu, abubuwan da zai zalubo ya kama shi mai girma ciyama a yi. Wannan shine aikin kansila. To amma saboda me ita wannan mace da wanda suka turo ta, ka fahimta, saboda me sai kansila? Ina so ka fahimci wannan da kyau. Saboda me sai fitina ce suke so su hudo, sun rasa ta inda za su penetrating, sai suka ce to bari su fito ta wannan shedancin. Kuma ina so in haɗe da babban murya, kansiloli 361, duk abin da za su yi na ƙulla sharri, na zaƙuloloniya, su ga cewa sun ɓata tsakaninmu da mai girma gwamna, ba su iyawa. Na farko dai mu da Allah muka dogara, zamba wani kenan. Abu na biyu, mu zaɓaɓɓu ne.
Mun fi kowa son wannan gwamnatin ta ci gaba. Abu na uku, shi gwamna ɗan siyasa ne, ya san siyasa, ya yi ciyaman na local government, ba abin da za a ga mai ga issue ɗin kansala, ba abin da bai sani ko sun yi gaban za. Abu na huɗu, mu ga baki ɗayan mu ina da yaƙini mun yi duk gudunmuwar da ya kamata mu ba da, mu kawo ward ɗin mu, mun yi mun ba da, ka fahimta? Sannan kuma za mu ƙara ba da, sannan muna ma yi nan gaba. Sannan ni zan ƙara yin amfani da wannan kafai ma in ƙara jaddadawa kamar yadda shi ake ganin ya jaddada. Ina fa son ka fahimci wannan, cewa ina kira da babban murya kan cewa mai girma gwamna, taimakon da yake mu, mun gode, mun gode. Kuma tsakanin da Allah, historically babu wanda ya hiddo daraja da mutuncin kansala kamar shi mai girma gwamna. To amma haka ni ma na ƙara hidi, muna neman ƙarin taimako, ya ƙara taimakon mu, saboda akwai makiya da dama wanda so suke da bala'i sun danna kansila, wanda kuma shi wannan kansilan shine ƙashin bayan siyasa, shine shawayen siyasa, shi ake ce maka sharaƙumi ka ci kunne shi kansila, ka fahimta? In yau, bari in baka misali, in yau ka taimaki kansiloli, misali zai taimaki al'ummar su da naira miliyan 50 50 ko miliyan 100 100, wallahi ko rantsuwa ne ban kafara, duk bala'in rashin greediness na kansila bai iya cin 10% na wannan kuɗin, saboda fitinar da za a zo mai ta yi ta kuɗin yawa. Amma yau in ka je ka taimaki wasu wanda shafaffu ne da mai, yan babban riga ne, su ka taimaka, ranar zaɓe ma ba su zuwa akwatin zaɓen. Ranar zaɓe ba su yin zaɓen.
Honorable, lokaci yana nema ya mana halin shi. Mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu inda muka tattauna akan wannan batutuwa. Masu kallo da bibiyar mu duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin na Dandalin Siyasa tare da Honorable Abdullahi Haruna Eka, wanda muka tattauna akan wasu batutuwa da yake ganin akwai gyara a cikin su, musamman kalaman da wata matashiyar 'yar siyasa ta yi na ganin cewa an ba su maƙudan kuɗi domin gudanar da ayyukan mazaɓu. Ni Ibrahim Kabir Jani ina cewa zama lafiya.